To bari in fitar muku, na ce wata 30. Bari in cire muku wannan sai in ci gaba da karatu. Me isa aka ce ta ɗauke ka rauni bisa rauni wata 30? Idan ka cire wata 9 a cikin wata 30, saura wata nawa? Saura wata nawa? Wata 21. Idan ka cire shekara, saura nawa? Eh? To Allah ya ce a cikin Qur'ani wajen shayar da
والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين لمن أراد أن يتم الرضاعة.
Allah ya ce mata masu ciki, in za ku shayar da yaro, ku shayar da yaro haulaini kamilaini, ku shayar da su shekara 2 dindin. A cikin wata 30 in ka cire, a cikin wata 30 in ka cire shekara 2, sauran wata nawa? Sauran wata 6. To shine malamai suka ce, na muku don ku cire fiƙiu ne. Malamai suka ce in ka aure mata, kana auren mata, sai aka ce da wata 6 kawai sai mata sai ta haihu. Mata daga aure wata 6 ta haihu, to akwai masu gulma su ce, a ta zo da cikin shege. Haihuwa ta yi, wata ma tana zazzare ido tana cewa ta zo da cikin shege, wata abin nan ta haihu wata 6, ba mu taba jin irin wannan ba, tsinan ne yarinya hakan nan ta haihu hakan. Sai Allah ya ce a wata 6 ɗan mai gidan ne, ku yi haƙuri, ɗan mai gidan ne kawai. Sai dai abinda in kuna so, in ɗan ya yi kama da makwabcinsa, shine sai a je asibiti a za mu wasa ƙwaƙwalwa. Kaga wannan ayoyin na in baka fede shi, in baka fitar da shi haka ba, ɗalibai ba za su gane ba. In mata an aure ta, in ta aihu wata 6 ɗansa ne, ina fata an gane. Amma idan ya yi kama da makwabcin, to wannan shine da bambanci, ina fata an gane.